Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wannan ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin da wannan da kake gani da wannan da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin lallati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu, da yardar Allah har su ƙari yayansu cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wanda in mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata a nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi.
Za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da polis, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi na ɗan magajiya, daga ma'asa ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana.
To.
To ni dai yanzu albishir zan baki.
To, goro.
Yawwa.
Goro za a miko min?
Eh. Yanzu dai a nan dai ba goron, sai goron magana da zan gaya miki.
To.
Na je dubo ɗanki in ga yaya yake a gidan bulan nan.
Eh. Ya ka same shi?
Sai na kirawo shi. Yana zaune a inuwa, na kira shi na ce baka komai ne? Ya ce ni aikin ne na gaji. Na ce. Da fara abin yaushe har aka fara wai kullum ɗaukar ruwa suke sa ni. Ni na gaji da ɗaukar ruwan nan, ni da nake so a sa ni inda kawai zan yi kuɗi da wuri. A zo Ya shi ne na ce to bari zan gaya wa uwarka sai ta gaya ma yadda ake yi a kuɗi da wuri.
Ka ji ko? To ni kuɗin ne da wuri da balle in ga masa yadda ne kuɗi da wuri?
To shi ne na ce bari zo in gaya miki in shawarce ki. Ya za a yi?
A'a, yadda za a yi kenan a fatattaki yaron nan. Allah, a fatattaki yaron nan fa, yaron nan fa zai ja mana fa magana fa.
To zan gaya wa mai gidan in ya dawo da yamma.
Gaskiya.
Eh. Zan ce to dama dai Alhaji na gaya maka ba bakon abu bane. To yanzu ga irin furucin da ya yi. To mutumin da yake wannan furucin kaga duk wata barna, duk mutumin da ya ce wai yana so ya kuɗi da wuri, to duk wani abu mara kyau za a same shi ya iya yi.
Kwarai da gaske.
To wannan dai ni ina ganin abin da ya kamata in yi kenan in mai gidan ya zo.
Allah a kore shi. A fatattake shi ya bar gurin nan, ya bar garin nan ma gaba ɗaya, ya bar garin nan.
To yanzu bari in tambaye ki.
Ina jin ka.
Da muka baro ƙauye mun tsaya tawowa da shi? Ba nan muka zo kika ga kayansa ba nan kamar za a yi gudun hijira? To in an fatattake shi in ya tafi ba dawowa zai yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan wannan kalmar da kika faɗa ita za mu yi ta amfani da ita kuma Allah ba zai tozarta mu ba.
Yanzu shi kenan mun zauna da yaron nan a cikin matsala kenan?
To kuma kika san me yasa Allah kila yake yafe mana zunubi saboda shi? Ai ba aikin banza a wurin Allah.
Haka ne.
Yawwa, sai dai idan ka saba wa ka'idarsa, amma matuƙar ba kai wani laifi ba ka ganka a cikin garari, to Ubangiji yana ɗaukaka darajar mutum ko ya kankare masa laifuka.
Ina ma lokacin da aka aje yaron nan kura ta cinye ɗan iska. Banza. Mu huta. Wannan karfan kafa ai ya isa haka.
Maimuna.
Na'am.
Yarinyar nan Salma.
Eh.
Kin ga ta kammala karatun nan nata, ya kamata a san abin da za a yi tunda da akwai manemintan da yake zuwa wajenta. Ya kamata a yi mata magana ta gayyato shi, in ya so sai a faɗa mata cewa ya yi wa magabatan nasa magana. Su zo a zauna a yi magana in dai da gaske yake. Amma kuma me shawararki?
To shikenan. Alhaji, ai ni ban da wata shawara wadda ta wuce taka. Shawarar ka ita ce shawara akai. Da abin da ka yanke shikenan, sai dai kawai a bawa Allah zaɓi.
To madalla, ya kamata sai ku zauna da ita ku yi magana, sannan a san yadda za a yi a gayyace shi ya zo, sai mu yi masa magana ya turo mana magabatan nasa.
To shikenan.
Idan da gaske yake, sannan kuma sai a san abin da za a ɗora a kai.
To shi
Da zaman nan natan da take ta yi ba wani abu take yi ba, ka kuma ƙawaye su zo su shigo su ja mata hankali zuwa abin da ba haka ba ne.
To shikenan Alhaji, ba komai. Allah ya taimaka mana.
To alhamdulillah, to madalla.
Allah ya ba mu nasara a kai. Salma. Ɗazu da safe mun ɗan tattauna da abbanki kafin ya fita akan maganar yaron nan Mustapha. Ya kamata in dai da gaske yake faɗa masa. Lalle lalle ya turo magabatansa tun kafin abin ya yi nisa ko. Ko baki shirya ba ne?
A'a.
Mara kunya, fitsararriya.
Insha Allah mami, zan kira shi, zan gaya mishi, zan ce ya zo sai in faɗa mishi. Tunda kin ga ai ba maganar da zamu da shi a waya bane ba, zan kira shi sai in sanar da shi.
To yayi, ki gaya masa mahaifinki ya ce ya turo magabatansa a zo a san me abin yi ko?
To mami, zan faɗa mishi.
Masha
Amma gaskiya na ji daɗi wallahi da Abba ya bani wannan dama.
Allah ko kin gaji da ɗan A damuwa, Allah ya kai mu lokaci.
Amin ya
Allah ya miki albarka. Gara ki tashi ke ma.
Wai dariyan me haka? Kin ga, dan Allah dariyan me kike yi ne? Tun da na zauna fa kawai dariya kike yi.
Ka san mene?
Menene?
Ni dai kawai in fact ba zan iya gaya maka irin tsananin farin cikin da nake ciki ba.
Alhamdulillah.
Ina gaya maka fa na san zai fi naka yawa.
To ai ni so nake ki gaya mun farin cikin ma na menene ki gaya mun. Ai farin ciki in dai kika yi farin ciki ai ya kamata a ce ni ma na yi ko.
Wallahi ina son Daddy saboda ya mun komai.
To kima banda abin ki ya za mutum a ce baya son mahaifinsa? Kima kin san abin da ba zai taɓa yiwa ba ne ba. To amma dan Allah kin ga yanzu mai daɗin ya miki, dan Allah ki ce maka ki gaya mun. Shikenan.
Sorry.
A kawai ai soke wallahi, ai soke kawai a.
Ya haƙuri.
To ki gaya mun abin da ya sa ki farin ciki, kina ɓoye mun. Farin ciki ne fa ba fa kuka ba ne ba.
To zan gaya maka, ka san me aka yi?
A'a.
Dama Daddy ne ya ce.
Ya ce me?
Ya ce yana ce maka ka turo iyayenka.
Alhamdulillah, Allah Allah na gode maka. Daddy ya ce ki gaya mun turo iyayena.
Ƙwarai kuwa.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah.
To kai ma me yasa kake yin zumuɗi?
To ya ba zan zumuɗi ba?
To me yasa ni ka ga laifina?
Ai ba laifin ki na gani ba. Ganin kina ta farin ciki nace ya kamata ni ma ki nuna min wannan farin ciki da kike.
Ai ba ni da farin ciki sama da mallake ka a matsayin miji, in adana ka, in tattale ka, in killace ka a ɗaki kar wata ta gane mun kai. Kawo kuwa dole ne murna burina zai cika.
Dole ki manna kamar yadda ni ma ya kamata dole dole yana ne manna. Ni ma sama da shekara nawa kullum wannan ranar nake jira, sai yau Allah Ubangiji ya tabbatar min da ita. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
To gashi Allah ya nuna
Sannan kuma in kin je gun Daddy ki gaya masa. Ina matuƙar godiya da wannan albashirin da aka min, sannan in dai iyayena ne ni yanzu ma zan iya tashi in je in ce
A'a ba dai banda dai yau.
Banda yau.
Ka dai je ka gaya musu su ma su shirya sai a zo a yi magana
To ba damuwa, insha Allah zan bari ma fara kiran mama kafin a waya.
A ta ba To kuma soyayya fa da me yaushe za a yi?
To shikenan. Shikenan, kin san farin cikin gaba ɗaya ya zauta ni wallahi.
Baby Iye.
A ce ga nan abu. Ya amarya.
To, ikon Allah. Kin zo kin sa ni a gaba sai dariya kike kina murmushi. Dama abin da zaki min kenan kika yi ta damuna in zo in zo in zo.
To wai in ban yi dariya ba me kike so in ke? Kin san tsananin farin cikin da nake ciki kuwa? Daddy ne ya gama mun komai a rayuwa saboda ya bani cikar muradin raina. Ki san me ya faru? Mummy ce ma ta same ni ta yi min albishir da ciwon Daddy ya ce na ciwon Mustapha ya turo iyayensa.
Dan Allah.
Kin ga ko dole ki ga haƙorana ba sa rufuwa saboda tsananin farin ciki.
Gaskiya dole. Ikon Allah. A'a, ranar da ake jira ta zo.
Kai, wallahi na yi farin ciki sosai saboda kin san me? Ina son Mustapha sosai. Kuma ina son na kasance tare da shi. Ina so ya zama mallaki na. Shi yasa ba ƙaramin murna ne da ya kasance cikar muradina ba.
Ƙawata, ko ni na taya ki murna. Yana da kyau mutum ya samu abin da yake so. Allah ya barku tare ƙawata.
Amin ya Allah. Kuma Allah ya kawo na 'yan baya.
Amin ya Allah.
Allah nuna mana lokacin ku.
Amin amin.
Mu zo mu shasha biki. Ah, Allah dai ya kai mu lokacin.
Talle.
Na'am baba.
Na. Baba.
Eh.
A yau ɗin?
A to ai ita rayuwa da kike ganin ta, duk mutumin da bai girmama iyayensa ba, bai bi su ba, wallahi ba zai tsira ba duk abin da yake, kuma Allah ma ba zai aminta da shi ba.
Tabbas.
Ai haka ne dama har abada ma ai ke baba ce. Kuma kin cancanci a ce miki baba.
Allah ƙara annabi daraja.
Amin sallallahu Ai haka ne.
alaihi wasallam. Ashe za ka yi hankali za ka shiryu.
Ba komai wallahi.
Tabbija.
Ba komai.
Allah mun gode.
Dama ita rayuwa haka take.
Ƙwarai kuwa.
Har kullum ita rayuwa yadda ta zo to haka yadda aka dama sai a sha a haka, wata ran kuma sai ka ga an dama mara kyau, wata ran kuma sai ka ga an dama mai kyau, haka rayuwa take.
To alhamdulillah.
Eh, ta dai haƙuri
An gode wa Allah. Eh, an gode wa Allah. Ah! An gode wa Allah. Kai, Allah ya nuna min wannan rana yau.
Ba komai. To dama baba, Akwai wani abu ne da ya taso kuma na ga duk duniya ba ni da sama da ku.
To. Haka. Me yake nan?
Ba a canja wa tuwo suna.
Ba za a canja masa ba.
Kwa wata na gani ne nake so kuma na ce bari in shaida muku.
Talle.
Na?
Yaushe ka zo garin haka sai haka samu wata wadda kake so za ka aura a garin nan? Eh?
Ba komai, matsuwa ce ta sa ma na yi wannan magana, in ba don haka ba ma da ba zan magana ba.
To, a ina take? Yar waye kuma a ina take?
Abin na gida ne.
Gida ina? Can ƙauye ka samu ta?
A yan nan gidan.
Wani gidan? Nan gidan?
Eh.
Nan gidan fa kace?
Ito ai saboda in aka yi hakan ɗin za mu ƙara samun matsayi a gidan kuma a ƙara samun zumunci, tunda sun nuna mana ƙauna, kuma ba wani abu mu ma da za mu yi musu su san muna ƙaunarsu irin mu auri jininsu.
Haka. To.
Na?
A'a, na ce to, na ji.
A da wani abu ne baba?
A'a, ai wannan magana kuma sai dai malam.
Zai amince?
Ina zan sani, na san zuciyarsa? Sai dai in na gaya mishi.
To in ya kiya za a yi?
Na san yadda za a yi, shikenan sai ka haƙura.
Baba.
Na'am.
Zai amince ma insha Allah.
To Allah isa.
Shi bai da matsala.
Ba damuwa. Ba dai aike na kayan gaya masa ba? To ba komai, zan gaya mishi.
A ba aike ba ne, na isa in aike ki, mutum zai aiki uwarsa?
To,
Ai ba zai ba wani duk ɗan arziki ba zai aiki babarsa ba.
To.
Duk ɗa mai neman albarka ba zai aiki iyayensa ba.
Ka samu yanzu. To shikenan, ba damuwa.
Akwai wani abu da ke buƙata in siyo miki?
A'a, ba komai.
Goro.
A'a, ai ka san ba na cin goro kai ma.
To bari in je tasha an sa a damo miki fura nan bakin titi.
Dan Allah kai haƙuri.
Dan Allah ki bari ki.
Dan Allah ka bari.
Albarkar ki nake nema.
Ba komai, yanzu ma zan ce maka Allah ya maka albarka.
In samo miki balangun hanta mana. Nan suna yi, ko in sa a samo miki nan tozan sa a yankan miki a gasa miki.
A'a.
Ko tumunin takaba cinyar sa. Ko me kike so?
A'a. Ka bar shi kawai, na gode, na ce maka Allah shi albarka. Ka ji ko? Eh, amin amin.
Na gode baba, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara miki ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allah ya sa ki gama lafiya.
Amin. Da gaske kake, na gode.
Na'am.
A'a, na ce shi kenan, Allah ya ba mu sa'a. Yawwa.
Duk abin da yake so zan kawo miki wallahi.
To ba damuwa. Eh.
Na gode.
To shi kenan, Allah shi albarka. To ina ga yaron nan fa ya fara samuwa, amma dai duk da haka da sauran haukan a kansa. Bai sauka sosai ba, amma dai yau baba ni dama na san abin da yake tambaya kenan. Yar gidan nan? Ha, karen hauka ne ya cije su, da su ɗauki yarsu su baka?
Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa.
Amma ta ji mana da Allah.
Ya sa musu zafi, ya hana su sukuni.
Ina gajiya?
Lafiya.
So za ki ga na tare ki, ba wani abu ba ne yasa na tare ki saboda muhimmancin ki. Saboda tun da kika wuce nan ni kuma na dan zauna, kin san ga inda ni ne mai nan gidan bulan, gidan bulo na ne.
Ok, ina jin ka.
Yauwa, to kuma bayan haka sai na ga cewa ya kamata in yi magana da ke saboda duba da yanayin da na gani duk matan da suke wucewa a nan ba mace mai nutsuwarki mai hankalinki, kuma ba wacce na ga ya kamata in abin nan. Bari ma in baki koda 1000 sai ki dan hau mota.
Me zan yi da kuɗinka? Me zan yi da 1000 ka?
A'a, saboda su buɗi.
Tsaya, me kake nufi? Kana nufin ni 'yar iska ce irin matan da kake kulawa?
A'a, bikidi nake nufi, bikidi.
Ni 'yar iska ce irin matan da kake. To bara in gaya maka, daga rana irin ta yau kaka ƙara gani na a hanya ka tsayar da ni. Na gaya maka, an gaya maka ni 'yar iska ce? Aikin banza kawai.
To ni me kika ɗauke ni? Shashashar banza, shashashar wofi. To idan ke bayar iskar bace, me za ki wuce ki sa kaya a ɗame? Ai alamu ne irin na marasa mutuncin ai. Idan da da mutunci da daraja sai in ganki da hijabi. Kuma dan mayafin ba za ki sa irin dan figil ɗin nan ba. Ba shi ya nuna min alamun cewa ke mutuniyar banza ba ce. Bari in ƙara binta kuma in gaya mata. Mutuniyar banza!
Ina jinki.
A to aiko ni aka yi ai. Talle ne ya aiko ni gurinka.
To ya fara neman gafara kenan.
Ai babu wani zancen neman gafara. Ce min yawa shi so yake ga gaya maka aure yake so zai yi.
Eh?
Eh. Kuma ka san wacce yace yana so?
A'a.
Salma yace yana so.
A can ƙauyen da muka baro?
Wani irin ƙauyen da muka baro, malam? Nan gidan ba da Salma ba?
Ita yake so?
Wai.
A hankali a hankali abubuwa suke bayyana. Yanzu na gane cewa duk wani abin da yake haukan ma gaba ɗaya ke ya gado.
Ah. Ya za ka ce ni ya gado? Ni ma hukaciya ce kenan?
To me bambanci?
Kuma da yake ni na haife shi ba?
To ai ko baki haife shi ba, kusancinki da shi ya sa kowa zai kalle shi a matsayin ɗanki yake kallon sa.
Shine sai yake nan sai na zama mahaukaciya ni ma.
To in ba hauka ba, yanzu saboda Allah da Annabi, ko ƴar wanke-wanke ya gani a nan gidan ya kamata ya ce yana son ta, bare ƴar mai gidan.
Ba namiji ba ne?
Eh.
Ya za ka ce eh?
To waye yake zuwa yana kawo min kukansa kullum nake ba da haƙuri?
To ba kai ne ubansa ba?
Eh.
A to.
Ba ni ba ne.
To waye?
Ai kin ce ba ɗanki ba ne.
To kai ɗin kuma fa?
To ya aka ba ɗanki ba kuma zai zama ɗana?
To na ji. Ni dai aiko ne yayi kuma na isar da saƙo.
Baki isar ba. Abinda za ki yi yanzu, tunda kuna zama da ke da matar mai gidan, to ki je ki gaya mata ki ce ɗanki ya aiko yana son ƴarta.
Ai ya san da matar mai gidan, ya ce kai zan gaya tun da kai ne babansa.
Ni ba za a gaya ba. Ai ya zo man ni ya gaya mu.
Kuma ni dai ba na riga na ya sako dan sako na laifi ne?
To an ban da shashasha mutumin wofi, a yadda kake mahaukacin nan kullum kana ba mu kunya, kana kunyatar da mu, an zo an raba mu, an mana karamci, kana yin abubuwa na rashin mutunci iri-iri, kuma kawai ka zo kana zararre ka ce yar mai gidan kake so.
Ni ai yanzu na daina ma dai magana akan zancen talle, tunda ni dai mahaukaciya ne ni ma ka ɗauke ni.
A'a, ai ba taɓa ganin mahaukan ba ya fito ƙarara irin wannan karan. Ya ai kamata ya tunda ya faɗa ki ce masa ba shi da hankali, ba za a yi ba.
To ai na gaya masa shi ya dai in isar da sako, kai ma ka san shi ƙyale ne yake yin shi din.
To shi ma ki isar da sako ki ce na ce a'a.
To shi kenan, abin da ya kamata ka faɗa kenan, amma ba ka ce min wani ma mahaukaciya ba ce.
To Allah ba ki haƙuri.
Mahaukaciya ce ni, kai ma tare duk san makal.
Ni ma mahaukacin ne.
A to kuma ni dai ban faɗa ba, amma dai.
Ko baki faɗa ba?
Eh.
A bakin wannan ji yanzu?
To ni kai ma ba bakin ka na ji ka ce min mahaukaciyar ba.
Ya Allah shirya mana gajiya.
A dai ya gani yayi.
Ya
Baby, ni fa yanzu in na gaya maki irin abin da kike sani a ciki, wallahi zaki mamaki. Gaba ɗaya kin hana ni zama a gurin aiki. Duk inda na zauna a gurin aiki minti 1, minti 2, 3, 4, 5, sai faman tunanin ki. Kawai buri na in zo in same ki in ganki, shikenan hankali na sai ya kwanta.
Ni ka san me? Bara ni maka hoto.
Ok, Allah go.
Wallahi saboda gaskiya ni dai gaba ɗaya yau ka gama rikita ni da wankan nan.
Shikenan.
Kishi ma nake fa kar ka je ka fito in mata su domin wanka.
Ki ma ban da abinki, wace ƴan mata su wannan ƴan mata ne za su kalle ni? Wannan ƙwallon da kike gani nayi a ƙofar gidanku a cikin mota. Na zo na tsaf na shirya maki wannan kwalliyar. Dan maki kawai kin mun hoton. Dan wallahi.
Ni dai ka san mene? Ina bacci ko?
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Ina so zan shige saboda ina so zan yi bawali.
Ban gane za ka yi fitsari ba. Ba ta can za ka bi kai hanyar toilet ba?
Ai ni ta nan nake so in shige kamar zai fi min sauri.
Kamar ya ta nan za ka bi? Nan fa a zaune muke ni da baƙona. Nan shine hanyar wucewan ka tafi ban ɗaki.
A'a, wai babe, to ai ni abin da ban gane ba babe. Ya za a ce mai gadi ya zo gurin 'yan masu gida kuma ya ringa ɗaga mata murya haka yana mata?
Kai kai kai, dalla rufe mana baki, rufe mana baki, kai mana shiru, dalla can. Kana kalliya ta ka ce min wai ni mai gadi, kanwata ce. Kai ka san ni ne? Ita ai ta san ni waye, kanwata ce. Ka je ka aro kaya, komai yanzu zamani ana ba da ofe ɗinsa, a ba da riga aro, ofe haya, komai ana yi. Ka je ka sako takalminka, wallahi ya kamata idan za ku so mutum ma ku riƙa dubawa. Ki duba ki ga zobuna a hannunsa sai ki ce wanda zai bori. Sai ki ce dan tsubbu. Wannan duk inda ka fito kana tsubbu ko kana tsubbu.
Wai nan fa ba mai gadi ba ne. Ruruma ce irin wacce daɗi yake kwasowa shine ka gani a nan.
Dama na tsane ka, bana ƙaunar ka, bana son ka. Ba son ka nake yi ba. Ba kai mun ba wallahi kwata-kwata a rayuwata ta duniya. Ka tashi ka fita da Allah.
To me ya tsare maka dan girman Allah? Ni da ba Kai?
Ka tashi ka
Wai me yasa dan Allah kake min haka? Ni da gidan ubana bani da daman da zan kawo wani cikin gidan nan. In ɗauko bako in Shi har cikin gidan ubana, sannan ka dinga dukan shi ka ce sai ya fita.
Kanwata, yanzu haka zaki rinka yi mun gori akan wannan, zaki zo ke kina gaggayen magana akan wannan.
Shi wannan ɗin da kake faɗa ya fi ka muhimmanci a gurina saboda shi zan aura.
Ya fi ni?
Eh.
Baby, baby.
Ya fi ni?
Baby, waye wannan?
Wane ne shi banda wanda aka kawo shi cin arziki cikin gidan ubana?
Ni kike wa gori? To ki gaya min wanda ya taɓa mutuwa aka je aka binne shi da gida. Har wani gida ne ma da ku nan wani gida ne akan gidan wani? Ai sai da na shigo birni na san akwai masu arziki, sai da na shigo birni na san akwai masu tsiya, sai da na shigo birni na san akwai waɗanda sun tara abin duniya. Har nan gida ne ma da ku, me a cikin gidan? Gida uwa kumatu. Kin gabarin baki labari har bila na sani. Ki je ki ga gidaje a duniya yanda za ki ga sai ki saka mota sama da duk mota ki ga ciki. Kin zo ki neman wani tunƙaho da gida, gidan ma dan an ɗauke wuta sai an yi kame kame, sai an ɗauko inji an karkata an yi mai haka sannan ki kama. Kuma kai kuma ina so in gaya ma wani abu, ina dawowa na tarar da kai, ka sani? Ina dawowa na tarar da kai sai na taɓa maka hanci. Ku zo kuna maza, ku zo kuna shafa mai mana, mai man. Duk namiji kaga yana shafa mai, ai ɗayan biyu ne. Mun san komai. Kaga namiji wai ana haka ana haka, sai dai idan daudi zai ana haka ana haka ana zara ido, wai namiji. Mata aka sani da mai, mata aka sani da kisisina da shagwaba, ba maza ba. Gaddi da kai ka zauna ka wa mace ya cikin ka shagwaba wai.
My daddy, my lover, my santara, my santa.
Sai na fante ka da mari.
Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da shi. Dan Allah ka riƙa damu, wallahi ba shi da hankali. Yana da matsalar psychiatry.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Hau mota mu je mana.
Mai Sana'an Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zan koma ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alƙawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye haka ake yi. Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah, shirya mana ɗan magajiya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.